أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilimi, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, sannan kuma gaisuwan 'yan aljanna a cikin gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci da muke gabatar da karatun littafin Izziya, wanda idan mai sauraro da mai kallon mu bai manta ba, jiya mun ɗauko bayani ne inda malamin ya buga babi yake yin bayani akan nau'ukan wato ruwaye wanda ya halatta a yi amfani da su wajen yin tsarki da kuma wankan janaba, da kuma nau'ukan ruwaye wanda bai halatta ba a yi amfani da su wajen alwala ko wankan ɗaukewan jinin al'ada, da kuma ruwan da kwata-kwata ma bai halatta a yi amfani da su ba wajen al'ada, misali wajen dafa abinci da yin wanki da wanka na jin daɗi da makamantansu. Yau insha Allah ta'ala, yau ma dai a cikin wannan babin muke, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Malam ya ci gaba da cewa: wa iza waqa'a fil ma'il qalili, idan ya fada a cikin ruwa wanda yake ɗan kaɗan, wato ana nufin idan najasa idan ta fada a cikin ruwa wanda yake ɗan kaɗan, ka aniyatul wudu'i, kaman kaskon alwala, ko ka ce butan alwala, ko ka ce kofin alwala, ko ka ce gwangwanin alwala ga gauraye, lil mutawaddi'i, ga wanda yake mai alwala. Buta ne haka ka zo ka ajiye, ko ɗan gwangwani haka wanda ake alwala da shi, mutum ya zo ya ajiye, sai najasa ɗan kaɗan sai ya zo ya faɗa a cikin wannan gwangwanin. Wa aniyatul gusuli, da kuma kaskon wanka, lil mughtasili, ga wanda zai yi wankan janaba, ko ga matar da za ta yi wankan ɗaukewan jinin al'ada. Najasatun, wannan shine khabar ɗin kenan, najasa ɗan kaɗan, amma walam tughayyirhu, wannan najasan bata canza kalan wannan ruwan ba. Fa innahu yasihu at-tathiru bihi, da wannan ruwan ya cancanta, ya halatta ai alwalan da shi ko ai wankan da shi. Kwanon wanka ne ka zo ka ajiye, ma'ana kaskon wanka ko butan alwala, sai aka zo aka jefa maka najasa a ciki misali. To wannan najasan bai canza kalar ruwan ba, bai canza ɗanɗanon ruwan ba, bai canza kamshin ruwan ba. Shine abin da malam yake nufi a nan. Sai ya ce yasihu at-tathiru bihi, ya halatta ai alwalan da shi, ya halatta ai wankan da shi. Lakin amman yukrahu, an karhanta, idza ujida ghayruhu, idan za a samu wani ruwan. In dai har kuna da wadatar ruwa a unguwarku, kuna da wadatar ruwa a cikin gidajenku, ka ajiye buta za ka yi alwala da shi, sai aka zo aka ɗan jefa maka najasa wanda yake ɗan kaɗan a ciki. To in dai akwai wadatar ruwa, son samu a zubar da wannan ruwan, a nemi wani ruwan daban. Amma idan kuma a garin da ake wahalar ruwa ne, ko a unguwar da ake da wahalar ruwa ne, babu laifi a yi alwalan da shi ko a yi wankan janaban da shi. Shine malam ya ce lakin amman fa yukrahu, an karanta, idza wujida ghayruhu, idan za a samu wani ruwan daban. Wal ma'ul musta'malu fil wudu'i, ruwan da aka yi amfani da shi ga alwala, wal gusuli, da kuma wankan janaba, Tahurun, mai tsarkakewa ne. Wato da yawa daga cikin mutanenmu ba su fahimci abin da ake nufi da ma'ul musta'amal ba. Za ka ji mutum yana karatu yana ce maka ruwan da ma'ul musta'amal, yadda suke fassara da cewa ma'ul musta'amal wai ruwan da kai alwala a cikin butan ya shaura, da haka suke fassarawa. Ba haka ake nufi ba. Ma'ul musta'amal shine, misali, yanzu ni ne zan yi alwala, sai aka kawo min babban wani daro ko wani bafo, sai na yi alwalan, na wanke fuskata, na wanke hannayena, na yi kurkuren baki, na yi shafan kai, na wanke kafafuwana, sai ake tara wannan ruwan, ake tara wannan ruwan a cikin babban wani roba haka. To wannan ruwan shi ake nufi. Ruwan da ka yi alwala ya saura kam, wannan kan daman shi kan mene ya same shi? Daman ba abin da ya same shi kan ai, ba shi ake magana ba. A'a, ruwan da ka yi alwala aka tara, yaya hukuncin ta yake? Shine abin da ake nufi. Allah ya sa mun gane. Ine malam ya ce wal ma'ul musta'malu, ruwan da aka yi alwala aka tara, wal ghuslu, da kuma ruwan da aka tara na wankan janaba, tahurun, masu tsarkakewa ne. Amman yukrahu at-tathiru bihi, makaruhi ne a sake yin wani wankan da shi, makaruhi ne a sake yin wani alwalan da shi, ma'a wujudi ghairihi, idan ko za a samu wani ruwan daban. Kun ga yanzu a nan karatun ya sake fito mana, kai kanka za ka fahimci cewa ba ruwan ragowar cikin butan ake nufi ba, ruwan ragowar cikin buta ba shi ake nufi ba. Ruwan da aka yi alwala aka tara shi ake nufi, ruwan da aka yi wankan janaba aka tara shi ake nufi. Wa bil musta'mal fil ghairihi, amma wajen aiki da wannan ruwan ga abin da yake ba wankan janaba ba, kal musta'amali fi tabarrudi, kamar misali yin wato amfani da shi wajen sanyaya jiki, wa gusul janabati, wa gusul, afwan, wa gusul juma'ati, da kuma wankan juma'a, kaulani, akwai zantuttuka guda biyu, bil karahati, wasu daga cikin malamai suka ce makruhi ne, wa adamiha, wasu kuma suka ce a'a, babu makarhancin a ciki. Ruwan da aka yi alwala aka rage, ruwan da aka yi alwala aka tara, ruwan da aka yi wankan janaba aka tara, a yi amfani da shi wajen wankan jin daɗi ko wankan juma'a, akwai zantuka guda biyu. Wasu daga cikin malamai suka ce makaruhi ne a yi wankan juma'a da wannan ruwan, wasu kuma suka ce ba maganan karhanci, za a iya yi inda ba za a samu wani ruwan ba. Kai tsaye za mu shiga cikin wani fasali. Faslun, malam ya ce wannan rarrabewa ne. Kullu hayyin, dukkanin wani rayayye da kake ganinsa, fa huwa tahirun, to wannan abun mai tsarki ne. Duk wani rayayyen abu, kuliya, kare, doki, alfadari, jaki, akuya, tinkiya, shine adamiyan, wannan rayayyen dan adam ne, aw ghairahu, ko kuma waninsa. Wa kazalika, hakanan, arakuhu, zufan da yake jikin wannan rayayyen. Kun san kowane rayayyen abu idan yayi aikin wahala akwai zufa a jikinsa: saniya, jaki, alfadari, doki, kare, damusa da dai sauransu. Malam ya ce wa lu'abuhu, da kuma yawunsa, yawun da yake zuba a bakin jaki, ko yawun da yake zuba a bakin kare, ko yawun da yake zuba a bakin doki, ko yawun da yake zuba a bakin saniya. Wa mukhatuhu, da kuma majinansa, majina da yake fita a hancin doki, majina da yake fita a hancin ɗan adam. Wa dam'uhu, da kuma hawayensa. Kowane irin abu da ka sani rayayye yana fidda kwalla, wato ma'ana hawaye, hawaye na ɗan adam, hawaye na dabba. Wa baiduhu, da kuma kwansa, wato ma'ana koyi na kaza, na jimina da na tattabara. Ghairal maziri, amma banda buragurbi. Bizal, akan cewa almaziri, akan karanta da zal almu'jama wanda yake da ɗigo a kai. Wa huwa almutaghayyiru, wato shine wanda yake ya lalace, almuntinu, wanda yake mai wari. Banda shi, in dai ƙoyi ne duka, saboda ƙoyin jimina ya taɓa jikinka, ba a cewa sai ka je ka wanke wannan gunda wannan ƙoyin ya taɓa kafin ka yi sallah. Haka kuma idan ka hau kan doki ko ka hau kan jaki, ka sauka akan jakin, sai ga gashi gashi na wannan jakin a cikin tufafinka, ba a cewa sai ka wanke wannan gashin kafin ka je ka yi sallah. Haka nan kuma a ce ga zufa, ka taɓa zufa na jaki a hannunka, ba a cewa sai ka wanke wannan zufan kafin ka yi sallah. Shine sai malam ya ce, wa labanul adami, haka nan kuma da nonon ir adam, fi hali hayatihi, a halin rayuwarsa, tahirun, mai tsarki ne. Saboda nonon matarka, idan ana nufin ruwan nonon matarka, idan ya taɓa tufafinka, ba a cewa sai ka wanke wannan tufafin kafin ka yi sallah. Ruwan nonon matarka ya zuba akan inda kake sallah, ba a cewa sai an wanke wannan sallayar ko an wanke wannan darduman kafin a ce a yi sallah. Abu ne wanda yake mai tsarki, ya haɗu da abin da yake mai tsarki. Wa labanul mubahil akli, haka nan kuma nonon abin da aka halalta cinsu, tahirun, dukkansu masu tsarki ne. Nonon saniya, nonon akuya, nonon tinkiya, ga sunan. Kalbakari, kamar sa, wal ganami, da tinkiya, wal ibili, da kuma rakuma. Nonon rakumi abu ne wanda yake mai tsarki, zaka iya sha ko ya zuba a jikinka, ba a cewa sai ka wanke tufafinka. Wa kazalika, haka nan, bauluhu, fitsarin saniyan ko fitsarin wato tumakin ko fitsarin rakuman, wa raji'uhu, da kuma kandilansu, wato ma'ana kashinsu ake nufi, kashin saniya, kashin rakumi, kashin tinkiya, kashin akuya. Malam ya tagazza bin najisin, matuƙar idan ba sa cin najasa. Amma idan ya zamanto akuyarka tana cin kashi na ɗan adam ko tana shan fitsari na ɗan adam, tinkiyarka tana shan fitsari na ɗan adamu ko tana cin kashi na ɗan adamu, to wannan fitsarinsu da kashinsu duk lokacin da suka taɓa tufafinka ya zamanto najasa, dole sai ka wanke wannan tufafin kafin ka yi ibada da wannan tufafin. Wa labanu ghairiha, amma kafin mu wuce gaba, wato kashin sa da na tumaki da na rakumi ana bayani ne idan misali suna raye, suna raye, misali a ce akuyanka ta zo ta yi maka kashi a jikinka ko ta zo ta yi maka fitsari a jikin tufafinka idan suna raye, sannan kuma an tabbatar da cewa ba sa cin najasa. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan ko da ma bayan sun mutu kashinsu yana nan a matsayin abin da yake mai tsarki, in ya taɓa jikinka ba sai ka wanke shi ba kafin ka yi sallah, da sharaɗin idan yanka su aka yi. Akuya ne, idan ka yanka akuya, kaga ka zo za ka faiɗe shi ka gyara akuyan nan, fitsarinsa da kashinsa idan ya taɓa jikinka lokacin sallan azahar idan ya yi, ko da ma ga kashin akuyan ko da ma ga kashin tunkiyan a cikin tufafinka, za ka yi sallah, matuƙar idan yanka ta aka yi. Amma idan ta mutu mushe fa, nan kuma malamai suka ce in dai mutuwa mushe ta yi, shikenan kashin ma ya zamanto najasa. Allah ya taimake mu. Wa labanu ghairiha, nonon wasunsu, wasu suwa, saniya da tumaki da rakuma, tabi'un li lahmihi, suna bin namunsu ne. Fama haruma akalu lahmihi, duk dabbar da aka haramta cin namanta, falabanuhu najisun, to nononta ma najasa ne. Kal khayli, kaman doki, wal bighali, da alfadari, wal hamiri, da kuma jaki. Nonon jaki haramun ne malam ka sha, nonon alfadari haramun ne ka sha, nonon doki haramun ne ka sha. Wa ma kuriha akalu lahmihi, duk kuma abin da aka karhanta cin namansa, kasabu'i, kaman zakoki, falabanuhu makaruhun, nonon su ma makaruhi ne. Wa maitatun, haka nan abin da yake mushe, ma la nafsa lahu sa'ilatun, wanda ba shi da jini wanda yake gudana a jikinsa, kazzubabi, Kamar wato zubab shine kuda, wan namli da tururuwa, wa dudi da kuma sauran tsutsotsi, kwari, tahiratun, dukkansu masu tsarki ne. Yanzu misali, kana cikin sallarka, kuda ta zo ta sauka a jikinka, ba a cewa dole sai ka ajiye wannan sallar, ka zo ka wanke inda wannan kudan ya sauka a kai. An fahimta? Ba a cewa tururuwa, ga tururuwa a cikin aljihunka, baka sani ba sai da ka sallame, ka sa hannu aljihunka, za ka ɗauko carbinka ko wani abunka, sai ka fito da tururuwa a aljihunka. Ba a cewa dole sai ka je ka canza wannan sallah, saboda rangwame da kuma sauƙaƙawa irin na shari'a. Duk waɗannan abubuwa ne wanda yake suke babu wani jini a jikinsu wanda yake mai gudana. Waduri da kuma sauran da kuma wasu tsutsotsi, misali kamar su kunami da dai makamantansu. Duk waɗannan in suka taɓa maka jikinka, ba a cewa dole sai ka wanke wato tufafinka. Shine malam ya ce wa duri da kuma sauran tsutsotsi, tahiratun, dukkan su masu tsarki ne. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya samu tare a cikin lada. Abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓin harshe, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana dukkanin matsalolinmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu.